Alaikum. Ɗaukar fansar macijiya kashi na 8. Ɓangaren Yazilim, jingine yake a jikin sofa, duk abin da ya faru ɗazu yana dawo mai. Ya rasa dalilin da ya sa maciji yake kare rayuwarsa ba tare da ya cutar da shi ba. Jin mutum a ƙasan ne da sautin kuka ya ɗago ya zuba mata cat ears ɗinsa masu colour light green a cikinsu yana kallonta. Ba tare da ya yi mata magana ba. Waje ta samu ta zauna a kujerar kusa da shi. Cikin shashshekan kuka ta soma magana. Haba yaya Zilim, wai me ya aibu na ne? Ka san irin son da nake maka kuwa? Duk ran da ban ganka ba bana iya bacci. Jin ka nake cikin raina. Wallahi ba zan iya rayuwa ba kai ba. Kai ɗin rayuwata ne. Ta ƙarashe magana tana sake fashewa da kuka. Kau da kansa gefe yayi ya soma danna system ɗinsa. Kaman baya nan. Hakan da ya ba ƙaramin baƙanta mata rai yayi ba. Ya hannu ya ɗaga mata don shi ya gaji da jin gunjin kukanta da surutanta. Miƙewa ya zai bar wajen yana faɗin, gwara ki san inda dare ya yi miki, domin Muhammad Yazilim ba rabonki ba ne. Yana faɗan haka ya bar Jidda tsaye ko kukan ta kasa saboda baƙin ciki. Bugu da ƙari ya ja mata wani dogon tsuki ya haura. Hannu ta aza aka ta fashe da wani marayan kuka wanda bata san dalilin yinsa ba. Ummi da tun farkon abun tana kallon su, bata yi magana ba, ta kama hannun Jidda ta zaunar da ita tana lallashinta. Shi a rayuwarsa ba abin da ya tsana sama da takura da yawan magana. Amma Jidda ta kasa ganewa. Har sai yaushe za ta gane? Sakara kawai. Ya ida faɗa yana tura ƙofar ɗakinsa bakinsa da sallama. Amma ba lallai ka gane hakan ba. Gaban dressing mirror ya tsaya ganin wani takarda da aka yi rubutu da wani yare wanda bai gane ba. Taɓe baki ya juya zai saka takarda a ƙaramin durowan gadon, idonsa ya sauka akan safan maciji. Gombe State. Duk wani ofis na jami'an tsaro hankalinsa a tashe yake, ganin yadda hankalin Miss General ya tashi. Bincike ake ta kan mai uwa da wabi, amma ba wani takamaiman madafa. Hakan ya sa hankalin Hajiya Maryam ya sake tashi. Kan wani lokaci labarin ɓatan Amir Ibrahim Ɗan Gusau ya bazu, haka ma rashin lafiyar Haira. Hakan ya sa wasu suka alaƙanta zancen rashin lafiyarta da ɓatansa tunda an san an yi musu baiko. Yanzu kenan haka zan ba tare da na san abin da ke faruwa ba game da ɓatan Amir ba. Ba zai yiwu ba, na gaji, yau a ce kaza gobe haka. A faɗa min me ya sami ɗana. Hajiya Maryam ta faɗa tana fashewa da kuka tare da zama a ƙasa kamar 'yar bori. Gyalenta a hannu, shiru Alhaji Ibrahim ya yi don shi har ga Allah bai san ta ya zai sanar mata da mutuwar Amir ba. Idan ma 'yan kidnapper ne suka kama shi a faɗa min mana. Ya tsinkaya muryar Hajiya Maryam a kunnensa. Kallonta ya cike da tausayi. Tashi kin ji? Ba inda za ni wallahi, sai an faɗa min ina ɗana yake. Ta faɗa tana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Shi kansa Alhaji Ibrahim dauriya yake. Yallaɓai, kana da baƙi a waje. Kai kawai ya iya ɗaga mishi yana kallonsa. Ku kula da ita, okay sir. Hanyar babban falon ya nufa inda zai sada sa da falon baƙi. Ummu Hanan, Allah sarki Ummu Hanan duk ta rikice, kana ganin ta kasan hankalinta ba a kwance yake ba. Ko ƙarar sautin takalmi ta ji sai ta zabura bare magana mai ƙarfi. A taƙaice ta zama ƙaramin mahaukaciya. Dr. Hisham ne ya fito yana goge fuskarsa da hankici. Wajen su Ami ya nufa, kusan tare suka miƙe ciki har da Ummu Hanan dan zuciyar banda Ummu Hanan dan zuciyarta gaba ɗaya baya nan, gangan jikin ne a nan. Ta farfaɗo, wani sassanyen ajiyar zuciya suka sauke jin ta farfaɗo. Yanayin jikin fa? Ya Farik ya tambaya cike da zaƙuwa. Alhamdulillah komai normal. Dr. Hisham ya faɗa fuskar sa ɗauke da murmushi. Handala suka yi da jin zancen, ko tambayarsa za su iya shiga ba su yi ba. Tsabagen murna, a bakin gado suka tadda ta zaune. Duka ido ta zuba musu, musamman Ummu Hanan ta shigo daga baya. Fararen idon ta masu launin ash, launin blue da jajaja a ciki ta sauke akan Ummi wanda ita ma ita take kallo. Ya jikin buɗi? Ammi ta faɗa tana kallonta. Da sauƙi. Ta ba ta ansa tana jingina da fulan da ke jingine da gadon. A wani ɓangare kuwa, Allah ya isa na Salama, sai da na ce kar mu zo nan, kika bijire sai nan, yanzu gashi nan wa gari ya waya, yanzu gashi nan na ƙare a shanye a jikin reshe. Rabona da hawa bishiya tun kakanki na neman aure na, amma gashi yanzu a sanadinki na ƙare a nan. Yaye ta faɗa tana kecewa da wani marayan kuka, don har ga Allah ta gaji da riƙe reshen nan. Tsallen da kuran ya yi ne tare da ihu ya sake tsurar da Yayiye ta saki fitsari a jikinta. Dariya sosai take tana sake kallon Yayiye da take malale.
Da take maƙale da reshen bishiya fitsari na tsiyaya. Yayiye, fitsari kike fa? Salama ta faɗa tana sake kwashewa da dariya. Ƙarar gunjin kukan da kuran ya sake yi ba ƙaramin razana Yayiye ba. Inna mamin kun fat fat, sake tuntsirewa da dariya Salama ta yi. Kafin ta dira daga kan bishiyan ta yi wani irin gurnani da kuran ya yi ya nufo ta, da wani irin gudu ta yi cikin gonar masara, kuran na biye da ita a baya. Yayiye ta ji an ambaci sunanta. Da sauri ta ɗago fuskanta sharkar da hawaye, zufa har da majina, tana kallon Zunnu. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, Allah ne kaɗai ya san daɗin da ta ji ganinsa. Sauko da ni. Kansa ya girgiza don shi abin mamaki da dariya ya bashi, Yayiye a bishiya ko ta ya ta hau oho. Dama ni na hau da ke? Sai da na hana ki zuwa kika biye wa Salma, gashi nan kin ƙare a saman reshe. Ta yadda kika hau ta nan zaki sauka don ni tafiya zan yi. Ya faɗa yana juyawa, wani irin kuka Yayye take ce da shi don ta gaji, dauriya kawai take. Haba Manu, kai baka tausayi na ne? Ba kya tausayin kanki dai, ba sai da na hana ki ba amma kika biye wa Salma bayan kin fi kowa sanin halinta. Sannan yanzu ki ce na sauke ki bayan ban san tafiyar ku ba. Ka wa Allah da ma'aikinsa ka sauke ni da zame wanda ta yi ne za ta faɗo ya sa maganar tsayawa, da sauri ya taro ta ta faɗo jikinsa. Ajiyan zuciya ta yi don har ta gama ganinta a ƙasa. Zaunar da ita ya a ƙasa yana ƙare mata kalle don ta ji jiki ba na wasa ba. Sai kama kwankwasonta take, ga ƙafanta da ke mata zugi. Tashi ki hau mashin mu tafi. Ba zan iya tashi ba Manu. Yayi ta faɗa tana haki don ko motsi ba za ta iya yi ba bare tashi. Tsaki ya kafin ya tada mashin ɗin. A zabure ta miƙe ta yi wajensa ta hau. Dariya ne ya kama shi amma sai ya daure bai yi ba. Ya ja ta suka tafi. Siɗi-siɗi take takawa, kar ya Zunnu ya ji ta. Tana dadda bakin ɗakin ta ji saukan muryarsa kamar saukar aradu a kunnenta. Zo nan. Ya faɗa fuskar sa ɗaure, ba alamun annuri, dariya bare wasa. A sanye ta nufosa nesa da shi ta tsaya, tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ni sa'anki ne da zan hana ki abu ki yi? Ko dan bana dukan ki ne, duk abin da kike a gari ina sane. Na hana ki zuwa mangarori shine da kika tashi kika ɗauki yaye ko? Kanta ta girgiza masa, hakan da ta yi sake hasala shi yayo kanta, zai zagga mata mari. Ya ji an riƙe hannunsa. Kallon hannun yayi ganin waye ne amma bai ga kowa ba. Ita kuma Salama tana tsaye gam kamar bata san me ake yi ba. Fisga hannun yayi ya danƙi wayanta, sai ji yayi an yi sama sama da shi an warfar da shi ƙasa. Ya yunƙura zai miƙe, idonsa ya sauka akan maciji da ke gabansa.